Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shahararren littafi mai suna Ni da Surukata, wanda Firdausi Sodangi ta rubuto maku shi. Dukkaninsu suna zo muku ne daga tashar Binta Garba Sale Novels TV. Mai sauraro, ka danna da subscribe sannan ka yi ƙaraura domin samun daɗaɗɗen sabbin labaranmu da zarar mun ɗora. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni da Surukata kashi na biyu. What? Ya faɗa cikin ƙaraji. Maryamu, baki da hankali dama, me suka yi maki da zaki hantare su haka? Kina gani idan kika aikata masu abin da kike faɗi ke za a ƙyale ki ne? Ba a yi wa yaro haka, kar ki ƙara ko da wasa, bana so hakan ya kuma faruwa. Yaran kuwa gaba ɗaya sun gigice da tsawar da ta yi musu, sun dunƙule waje ɗaya suna kakkarwa. Ki kintsa ki same ni a kicin, zan ɗora ruwan, idan ya so sai ke ki musu chopping vegetables ɗin. Yana faɗar haka ya saka kai ya wuce tare da yaran, yaran ya bar ni baki sake. Allahumma ajirni, na faɗa, na furta cikin sanyin jiki. Wani irin kuka na fashe da shi. Ina ji a zuciyata, anya kuwa ban yi zaɓen tumun dare ba? Anya kuwa ban yi kuskure wajen zaɓarwa yarana uba ba? Anya kuwa ban tafka babban kuskure a rayuwata ba? Kalaman mahaifiyata na tuna inda take cewa, Maryam, shi zaman aure ɗan haƙuri ne, da daɗi da babu daɗi haƙuri ake, duk abin da haƙuri bai baka ba, rashin sa ba zai taɓa baka ba. Ba za ki taɓa ji an ce haƙurin mutum ya ƙare ba, duk wanda ya haƙuri to dole zai ci ribar haƙurin nan in dai domin Allah ya yi shi. Na san ki da sanyin hali da kawar da kai, don Allah ki ƙara akan wanda kike da shi. Allah ya maki albarka. Idanuna na kai kan rantsetsen bowl ɗina da ya sha ado ya sha a ƙasa har da pant ɗina da bra. Da ya sha ado yashi a ƙasa har da pant ɗina da bra. Idanuna rintse kafin na janyo ƙanana kayana na maida har zan fita, sai na ga ina idan fa na sake ciwon kaina zai ƙaru, gara ma na kwanta. Lafiyar gadona na bi da yake baccin na kaina tuni ya yi awon gaba da ni kuwa. Shi kam yana can yana zaman jira na, ya ga shiru-shiru har zai fita, sai kuma ya fasa da kansa ya musu instead of yaran su zauna a falon sai suka yo hanyar ɗakin da nake ciki. Bai hana su ba, sai ma tahowa da suka yi tare suna magana suna dariya. A nan kan kafet ɗina mai laushin maroon suka zauna. Cikin bacci na na jiyo su da ƙara rintse idanuwana na yi a sa'ilin da na jiyo ƙarajinsu. Oni Maryama, na ga ta kaina, na furta can ƙasan maƙoshina. Duk yadda zan kwatanta muku matsi da rayuwar ƙuncin da na shiga cikin sati biyun aure na ba za ku fahimta ba. Rayuwa ce na yi ta cikin ƙunci, kullum cikin girkin su nake. Yau idan ta dafa white rice da ɗaya sai ya ce shi ba ita yake so ba. Nan take uban zai ce mani na tashi na dafo ko indomie ce. Da duk kyau da gayu irin nawa sai da na jeme a cikin sati biyun nan saboda wahalar yaran nan. Kullum na zauna sai in rasa shin ni ce ko kuwa sauya ni aka yi zuwa wata. Kuma wani abin takaicin, idan na ce Suleiman baya bani kulawa ne ƙarya, domin yana tsananin kulawa da ni da tattali na, kullum cikin bani baki yake da gaya mani kalaman ƙauna masu kwantar da hankali. Tuni sun koma ɗakin su, amma fa tare da ubansu, don ya ce ba su saba kwana su kaɗai ba, ko a da kafin in zo da mai aikin su suke kwana ko da shi. Rayuwar aure kam kullum za a gwada yin ta, amma ba ta yiwuwa saboda yaran, ko nan da can ba sa zuwa, hatta shopping da muke kaje yaran ko nan da can ba sa iya zuwa, hatta shopping da muka je da yaran suna bisa kafaɗar ubansu.
A zaune nake, abin duniya ya taru ya mani yawa. Yau nake cika sati 3 da aure, amma ina ji kamar na shekara 3 ne cikin wannan yanayin. Ga wata uwar rama da na yi, gashi yau mamana da 'yan uwana za su zo. Ba zuwan nasu nake ji ba, yadda yaran nan suke mani wulakanci nake tsoron su yi a gaban mamana da 'yan uwana. Na sani sarai anti Sis ba za ta yi shiru ba sai ta ci ƙaniyan yaro kafin ta bar gidan. "Maryama, zan sha tea," Iran ta faɗa kanta tsaye. Wani irin mugun kallo na watsa mata na ce, "Idan na kuma jin kin kira ni haka sai na tsinka miki mari. Ku ba ku da kunya ko? Wa ya gaya maku yaro na kiran sunan babba haka? Daga yau sunana Momi, na kuma jin wani ya ce yaro ya ce Maryama sai na ƙwalƙwale masa ido. Kuma kun taɓa ganin yadda ake cire ma mutum ido?" Gaba ɗaya suka girgiza kai. Na ce, "Good, ku ƙara gwadawa ku gani. Zan nuna maku, musamman kai na nuna Sultan. Da kai zan fara gwadawa don idon ka ya fi na kowa girma a gidan nan." Murya a sanyaye ta ce, "To Momi, zan sha tea. Ba yanzu kuka gama cin abinci ba? Wani irin cin abinci kuke haka ne kawai? Salon ku rinƙa bani wahala, ni fa na gaji da wannan iskancin naku." "Haba mai Maryama, ki tashi mana, ai ni abin farin ciki na ne da murna yarana sun sake da ke. Kin san ba kowa suke yadda ya raɓe su ba." Na jiyo shi yana faɗa yana saukowa daga upstairs. Wani ƙululan abu ne ya tsaya mani a wuya, amma sai na daure na ce, "Hubby, ina son na huta ne, ƙafata ta gaji. Yanzu na gama haɗa masu lunch wanda za ka tafi da shi ofis kuma." Katse ni ya yi da faɗin, "Please do as I said. Ni farin cikin su shine nawa. Ki sallame su a farko shine za ki burge ni, ba ki fara sallama ta ba. Su yara ne, sun fi mu jin yunwa, yanzu suke girma, so dole duk wani abu da zai gina lafiyarsu shi za a yi. Tea yana da amfani sosai ga yara. Ni fa gara na zauna da yunwa in dai su za su ci." Kallon sa na yi ido cikin ido sannan na ce, "Suleiman, kenan lokacin da kake zuwa waje na zance kafin ka aure ni, kullum gaya mani kake, 'Maryama, idan kika kula da ni, ci da sha da sauke haƙƙina, kin gama mini komai. Maryama, ina da cin abinci, so ki taimaka min ki riƙa yi on time. Kuma duk wanda ya zo aure na da masu min nasiha, babu wanda ya ce min yaranka ko iyayenka su ne a gaba. Kai ake fara cewa first. Ko a addini na mijina shine first. A yanzu darajar ka ta fi ta iyayena, kuma su ma ce mani suka yi ki kula da mijinki, ki yi masa biyayya, ba su ce ki kula da 'ya'yansa ba ki ma 'ya'yansa biyayya ba. Saboda haka zan kula da yaranka, amma ka sani yadda kake first haka komai naka zai zama first. Zan dafa tea ɗin saboda Allah da manzonsa." Ina gama faɗin hakan ne gaba abina, ban kuma bi ta kansu ba. Tunda na fara magana bai ce komai ba illa bakina da yake kallo. Ya yi tsaki cikin zuciyarsa ya ce, "Dole ki yi tunda gidan ubansu ne." A kicin ɗin kam kuka na yi sosai kafin na ɗora ruwan shayin, haka na tsaya har ya tafasa sannan na tsiyaya a kofi na fito da shi na bata. "Mommy," Sultan ya ce cikin shagwaɓa yana pointing abincin uban da ke cikin kula zai tafi da shi. "Boy, za ka ci ne?" Uban ya ce. "Yes Daddy, abincin na ƙamshi mai daɗi." "Ba za ka ci shi ba sai dai ka mutu, shegen kwaɗayin tsiya." Na faɗa kaina tsaye ina watsa masa harara. "Bar shi ya ci, maybe bai ƙoshi ba, kuma yaro idan ya ce yana son abu, in dai da akwai a bashi. Ɗauko plate ki zuba masa." Cewar uban ba kunya ba tsoron Allah. "Mu ma za mu ci," yaran suka furta dukkansu. "Kin ji ba? Bar musu kawai, ni zan fita, me zan siyo muku?" Ya faɗa yana kallo na. "Ba komai," na ce cikin sanyin murya. "Okay, sai na dawo." Ya faɗa yana ɗan janyo ni jikinsa. Ɗan noƙewa na yi saboda yara, amma shi ko a jikinsa. Ƙoƙarin kissing ɗina ma yake, amma na kauce da ido nake nuna masa Sultan da ya zuba mana idanu.
Please Hubby, ka bari, ka san yaran nan suna da wayo, sun san komai, kuma ko da ba su sani ba duk abin da suka ga muna yi zai zauna a cikin ransu su ga kamar daidai ne. Yanzu idan suna gwadawa junan su fa, ko suka fita waje suka yi fa, laifinmu za a gani, su kuma tunaninsu ai daidai ne tunda sun ga muna yi. Allahu Akbar ya shehiya, Suleiman ya furta ya ci gaba da faɗin, mamaki kike bani wallahi. Yaran nan dan Allah nawa suke? Shekara 9, 7, 5, mi brain ɗinsu zai basu don sun ga wannan? Please ki daina wannan tunanin. Always think good. Ki daina tunanin negative abu. Insha Allah zan daina, zan kuma kula in dai akan yaranka ne. Better, ya faɗa kafin ya je one by one ya kissing ɗin yaransa. Na manta ban gaya maka ba, su mama za su zo yau. To, ki ce yau mamanmu za ta zo, Allah ya kawo ta lafiya. Ai mun yi waya da Aunty Sis jiya, ta gaya mani, har ma mun yi magariba da Umma jiya da mun yi maganar da Umma jiya da na je gidan, ta ce ita ma za ta zo yau ɗin. Yana nufin maman shi. Please ki musu abin da za su ji daɗi. Sai na dawo, akwai kuɗi a drawer. Anya zan iya zama na jure wannan rayuwar ko dai na gudu? To mama ya za ta yi? Shin na mata adalci akan namiji na barta? To idan shin na mata adalci akan namiji na barta? To idan wata cutar ta kama ni fa? Ko dai na kashe yaran na in huta, ko dai in bi boka da malamai in raba tsakaninsu da ubansu, ko dai in soma cin ubansu la'ada waje idan uban ya fita, shin ko dai in kaɗa su duniya. A'uzubillahi, tunani mara kyau. Allah ka yi mani tsari. Ajiyar zuciya na sauke kafin na ci gaba da tunani. To amma mecece mafita? Kullum ina addu'a amma abu kamar gaba yake yi. Ban da ikon locking ɗakina kamar ba ubana ne ya sai kayan nan ba. Allah ka kawo mani mafita da gaugawa. Allah ka sa har su mama su tafi yaran nan ba za su raina ni ba. Amin ya Allah. Misalin ƙarfe 1:30 ina zaune a falo na ci uban gayu da wani arnan lace blue. Ƙamshi ne yake tashi ko ta ina. Ga kan dining ɗin nan danƙam da kayan ƙwalama da maƙulashe na alfarma. Madam, mun gama komai. Masu aikin da ƙawata ta turo mani su biyu don su taya ni aiki suka faɗa. Yauwa, na gode sosai, don Allah taimako ɗaya za ku yi min. Ku je ku zauna da yaran nan kar su zo su min ɓarna har sadda baƙina za su tafi. Ai kuwa dai kam mun ga alama daga zuwan mu da safe zuwa yanzu, wallahi kaca-kaca za su yi da wajen nan. Gaskiya madam kina ƙoƙari, Allah dai ya biya ki. A wannan lokacin wacce budurwa ce za a aura ta iya riƙe yaran miji haka? Yanda 'yan matan yanzu suka lalace da son kansu. Gaskiya kin yi kirki, uwa uba yara su raina ka kuma komai kai zaka musu. Ai mu da muke masu aiki mu ma mun fi ki hutawa a gidan da muke aiki. Uwarsu ce ta ɓata su, gashi nan sun zo suna baki ciwon kai. Shegu da kawunan su kamar goruba. Yo ni ina zan iya riƙe yaran miji tun ban ajiye nawa ba? Ta ina zan fara da nawa? Ko a ƙauye wannan abun ba za a yi shi ba. Sakamakon ki yana gun Allah. Ki musu riƙo na gaskiya, amma wallahi ba kowa zai gane hakan ba. Daga zuwan mu na ɗan lokaci wallahi duk mun fahimci komi. Murmushi ne kawai sannan na ce, da 'ya'ya da dukiya ba a yi musu mugunta. Haka ɗa na kowa ne, bawa sai mai shi. Ina son mijina, dole zan so abin da yake so. Yaransa kamar nawa ne. Wata ran ba za su yi ba. Idan ban riƙe masa yara ba, waye zai riƙe? Ina son hankalin mijina ya kwanta. Kowane uba in dai yaransa ba a gabansa suke ba, wallahi hankalinsa ba a kwance yake ba. Kowa da ƙaddararsa, kuma ina fatan zan cinye tawa. Kuma ku daina wannan tunanin, ba ka san wa zai ji ƙanka ba nan gaba.
Sai ka haifi naka ɗan amma sai ya guje ka, wanda ka riƙe sai ka ga ya maka rana ya kula da kai. Fatanmu Allah ya samu dace, Allah kuma ya taya ni riƙon su. Hawaye na share na ce, kun ga ku zo ku tafi kawai ma na gode. Nan na masu 19 ta arziki na sallame su. Adnan, Sultan, Airan, ku zo nan. Miƙewa na yi na nufi kicin inda na ɗauko sabuwar wuƙata da almakashi da ashana. Na fita waje na ɗauko guduma da na gani na mai gadi da zabgegiyar dorina na dawo ciki. Tuni jikinsu ya ɗauki rawa, na dube su ne masu zindir, na ɗauko Airan na ɗora ta bisa cinyata, na kwantar da ita, na ɗauko sabuwar wuƙan nan na saita wuyanta. Tuni suka soma ihu suna kuka. Ku yi min shiru don ubanku. Na kuma saita ta da wuƙar nan na ce, za ki ƙara kira na Maryama? Da sauri ta shiga girgiza kai, jikinta na mugun rawa. Za kuma ki mani iskancin rainin ko rashin ji ko ɓarna ko zanci zanci. Nan ma ta girgiza kai tana bani haƙuri. Idan na ji ko tarin ki ne, idan na baƙi sai na yanka ki, kina ji na ko? Ina sakinta ta yi ɗakin su da gudu, da mugun gudu. Na jawo sauran na shimfiɗe su a ƙasa, na ɗaga guduma nan tamkar zan faskare masu kai, ai kuwa suka saki ihu suna ƙanƙame juna. Sultan har da sakin fitsari. Na ajiye na kunna ashana na nufo bakin su da wutar nan kamar zan ƙona su. Dan Allah momi ki haƙuri, ba za mu ƙara ba. Wayyo momi, kar ki ƙona mu, ba za mu ƙara ba. Za ku ƙara kiran sunana gatsau, za ku ƙara mani guntayen iskanci da cewa wai ku ba ku iya bacci sai da ubanku, za ku ƙara? Mugun wasa in dafa abinci yaro ya ce ba zai ci ba, ya min tsalle a gado ya lalata mani kaya, rashin natsuwa, rashin kunya, za ku ƙara? Wallahi momi mun tuba, ba za mu ƙara ba. Umma ce ta ce mu rinƙa yi maki rashin kunya, kar mu ce maki momi, wai ke ƙaramar yarinya ce, ke ba mamar mu ba ce. Ta ce wai ba don Allah daɗi ya aure ki ba, wai ba ke yake so ba, wai bayan kanshi ba ne, mu yi abin da muke so, gidan ubanmu ne, kar mu raga maki. Wayyo momi, don Allah kar ki ƙona mu, ba za mu ƙara ba, mun tuba. Ajiyewa na yi na ɗauko almakashin na kama kunnen Adnan zan yanke, ya sake kurma ihu. Uban ihu. Na ce sai me kuma? Ta ce kar mu yi nisa da daɗi, ubanmu ne, mu liƙe masa mu ji ɗumin ubanmu, idan ba haka ba shi ma zai mutu irin mamarmu. Ta ce ko bacci tare za mu rinƙa yi da shi, kan mu yarda ya tafi ya bar mu. Wani irin dum na ji a cikin ƙwaƙwalwata, ba shiri na silale na zauna bisa mazaunaina, irin zaman nan na bazata. Gaba ɗaya maganar tasu jinta na yi tamkar saukar aradu. Anya kuwa yaran nan da gaske suke, ba ƙarya suke ba don sun ga mutuwa ƙiri-ƙiri a gabansu? To ke Maryama, ai shi yaro baya ƙarya, tabbas abin da ta gaya musu kenan. Zuciyata ce ke bani amsa a take kuwa ta wani irin bugawa tare da dokawa ras ras. Shin dama mahaifiyar Suleiman ba ta so na ne? Mene mata haka? Shin ko dai kishi take da ni? Idan ban manta ba, a tun farkon haɗuwata da Suleiman ya bani tarihinsa da labarin wahalar da mahaifiyar shi ta sha da shi. Amma kuma ai har gidanta ya kai ni muka gaisa kafin bikinmu, kuma ni ban ga wata alama ta rashin ƙauna a tattare da ita ba. Asali ma tana ta tarairaya ta in ina ka saka ina ka ajiye ku, komi cikin mutunci da mutuntawa ta mani. To idan haka ne, me zai sa ta kitsawa yaran nan wannan makircin haka a kaina? Ko ma dai menene, me zan zubawa zan bar wa zuciyata, a hankali zan gane inda ta dosa. Maganganun Suleiman ne suke dawo mani a kaina shekarar baya lokacin da muka haɗu. Maryama, bayan shekara 2 da aurena da matata, na yanke shawarar Umma ta dawo birni da zama tare da mu a gidana, saboda kin san da tana zaune ne a Gezawa. Da ƙyar ta yarda in gaya miki, saboda wai ita ta saba da ƙauyenta.
Da 'yan uwa da abokan arziki ba za ta iya rayuwar birni ba. Da ƙyar da suɗin goshi muka shawo kanta ni da Amina ta yarda ta dawo. To zaman dai bai yi daɗi ba har Allah ya ɗauki ran Amina. Daga baya Umma ta ce ita ba za ta iya zama a gidan nan ba. Dole na nema mata wani gidan inda take zaune yanzu daga ita sai 'yan aikinta da ta ɗauko da ta ɗauki su Aira, amma daga baya ta maido mani su wai suna damunta. Dole nima masu mai aiki muke zama tare. Duk 'yan matan da Umma ke haɗa ni da su babu wacce ta mani sai yanzu da na haɗu da ke. Ina fata za ki raje mani in turo magabata na a yi auren nan. Ajiyar zuciya na sauke ina ji tamkar yanzu ne yake gaya mani wannan maganar. To amma kuma ai daga baya ta ƙara ɗaukar yaran sai ranar da aka kawo ni ta maido su. Me hakan ke nufi? Ƙarar buɗe gate ya sa ni katse tunanin da na sa a lokacin ma na tuna da yaran na kalli inda na bar su tuni sun ruga ɗaki. Wajen window na je na leƙa nan na hango motar gidanmu. Motar gidanmu ne aka buɗe gate, ma'ana su mama sun iso kenan. Gaba ɗaya na tattara kayan yaran da na watsar a ƙasa bayan na kwaɓe su. Na nufi ɗakin su inda na ga gaba ɗaya sun yi baccin wuya. Dukkansu sun canza kaya. Airan na kwance bisa gado, su kuwa mazan suna ƙasa. Ya kamata in raba masu ɗaki ma tunda Airan mace ce, bai kamata suna kwana tare ba. Na faɗi a zuciyata ina barin ɗakin. Oyoyo mama na, oyoyo mama. Na tafi da gudu na runguma mahaifiyata tamkar zan koma cikinta. Oh, mu baki gan mu ba kenan. Ta mamanki kike yi to. Hadiza, taho mu tafi, ba a yi maraba da zuwan mu ba. Anty Sis ce ta faɗa cikin zolaya tana dariya. Da sauri na rungume ta ita ma ina faɗin wallahi na yi kewar ku yayyina. Wallahi I miss you so much. Ina Abba na mun yi waya da safe. Ina ma aza tare za ku zo. Don Allah mama, me yasa ba ku zo da shi ba? A da gangan kike ke ma, ai kin san ba zai yarda ya zo ba. Ina ce shi ya kawo ki da kansa, domin zai zo ya yi maki yanzu. Ai kuma sai an kwana biyu. Mama, to ai an kwana biyu sati 3 fa. Anty Sis ce ta ce ke wai ya na ga duk kin yi wata dusu-dusu da ke ba wani ƙyallin amarci. Ni sai ma na ga kamar kin rame, lafiyar ki kuwa? Lafiya ƙalau mana, kawai kewar ku ne ke damuna. Nan dai muka gaggaisa inda na gabatar masu da abincin. Mama ta ce in kawo mata nata nan ba za ta hau dining ba. Ina ta mata dariya ta ce a to kin san dai ko a gidana bana hawa bare kuma a gidan suruki. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Nan muka baje muna cin abincinmu hankali kwance muna nishaɗi, sai brush nake da naman kaza ina jin zuciyata tas tamkar bani da wata damuwa a duniyan nan. Assalamu alaikum, masu gidan suna nan kuwa? Salamu alaikum. Kamar abin haɗin baki cak muka tsaya duka muka maida an kulle mu a ƙofa. Tuna ne Suleiman ya ce mani Umma za ta zo ita ma. Da haka jiki a sanyaye na maido duba na bisa fuskar mama tamkar a fuskar tata zan gano mai sallamar. Ki je ki buɗe mana, kika tsaya kallo na ko baki ji ana sallama ba. Cewar mama kenan bayan ta ci gaba da cin abincinta. Tamkar wacce ƙwai ya fashewa a ciki na miƙe na nufi ƙofar ina buɗewa muka yi ido huɗu da Umma tana ƙare mana kallo daga sama zuwa ƙasa. Sannu da zuwa Umma, ku ne ke tafe, sannu da zuwa. Bismillah, kun shawo hanya. Yauwa sannu amarya, a sannu amarya. Amarya kin sha ƙamshi, ta faɗa tana mai shigowa ciki. Cak ta ja ta tsaya a tsakiyar falon tana ƙare wasu mama kallo. Ba shakka, a ba shakka. Ai sai ki ce mani kuna ciki kuna liyafa cin kaji shi yasa ba ku ji sallama ta ba. Ina fa za ku ji ‘yar nan. Kuna ta yagar na kaji kuna korawa da lemu mai sanyi. Allah sarki Sule kai kuma ƙaddarar da ta hau kanka kenan. To Allah za ka yi.
To ya za ka yi? Allah dai ya baka ikon cinye wannan jarabawa, don wannan jarabawa ce. Gaba ɗaya kallonta suke baki sake, don duk cikinsu babu wadda ya san ta in ban da ni. Cikin ƙarfin hali na ce, "Mama, Hajiya Suleiman ce fa." "Sannu da zuwa Hajiya, sannu da zuwa. Allah ya yi za mu haɗu yau kenan. Ke Maryama, ya kika bar ta a tsaye? Bismillah Hajiya, zauna mana." Zama ta yi tana ƙure kajin da ke gaban mama da ido, tana wani kaɗa kai. Nan suka gaisa da mama, ni ma na gaishe ta. Anty Sis da Hadiza su ma duk suka gaida ta. Gaba ɗaya abubuwan da na bawa mama ita ma su na zo na jibge mata a gabanta ina mata sannu. Ke, ina 'ya'yan gidan suke ne? Na ji tsit kamar babu magana a gidan. Bacci suke Umma, sun yi wasa sun gaji, bacci ya kwashe su. Bacci, bacci da rana tsakar nan, sai ka ce wasu marasa lafiya. Anya kuwa ƙalau suke? Lafiya ƙalau suke Umma, gajiyar wasa ne kawai. Ke 'yar nan, ki ji tsoron Allah. Na zauna da yaran nan shekara da shekaru, amma sam ni ban san su da baccin rana ba. Allah ma dai ya sa sun ci sun ƙoshi, mu je in gansu suna ina. Ban ce komi ba, na yi gaba, ta bi ni a baya. Ido su mama suka bi mu da shi kafin na ji mama na faɗin, "Ya kamata mu zo mu tafi haka nan, la'asar ta kusa." Da sauri na juyo ina kallon mama tare da kaɗa mata kai, sannan na shige ɗakin yaran. Wani irin salati Umma ta rabka har sai da na razana na ja baya. Yanzu 'yar nan da rashin imani, barayin Allah ne a ƙasa haka, waɗannan 'yan tatsitsan 'ya'yan ne kika bar su suka kwanta a ƙasa haka? Me amfanin gadon da zaki bar su a ƙasa? Anya kina tsoron Allah kuwa? 'Yar nan, anya kuwa? Umma, ai kan kafet ne kuma taushi gare shi, shi yasa ma ban maida su bisa gadon ba. Bata ƙara cewa komai ba, ta fara ƙoƙarin kinkimar tana maidawa, tana kinkimar su tana mayarwa bisa gado. Falo na dawo na samu su mama na haramar tafiya. Wai dan Allah mama, tafiya za ku yi tun yanzu? Ba ku daɗe da zuwa ba fa, ko hira ma ba mu yi ba. Kar ki damu, wata rana kuma za mu kuma zuwa. Kafin nan ma na san Suleiman ɗin zai kawo ki ai. Kamar daga sama muka ji muryar Umma na faɗin, A to a dai rinƙa yi wa kai faɗa, ka aurar da ‘ya kuma ka zo gidan suriki ka yi rashe-rashe kana wazar kaji, ai wannan zubda wa kai mutunci ne. Ni tun da uwata ta haife ni ban taɓa ji ba. Wannan rayuwa ta 'yan boko dai gaskiya ba tsari. A kwaso gayya a zo a cinye wa siriki abinci, ai kaca-kaca da naman kaji, ba kunya ba tsoron Allah. Ni wannan abu na ɗaure mani kai ni Hassatu. Yo, ai Hajiya, wannan zamani da muke ciki, wa zai kai ɗansa ya dawo ya naɗa hannu ya zauna? Ai dole sai ana kai wa yaro ziyara a rinƙa ganin halin da yake ciki. Musamman ma yanzu da surukan zamani suka zama marasa mutunci, ba kamar zamanin da ba da za ka kai yaro shekara bai zo gida ba, kai ma baka da damar zuwa kuma hankalinka kwance, domin ka san yana hannu na gari. Surukan da ɗaukar matan 'ya'yansu suke tamkar 'ya'yan da suka haifa a cikinsu. Soke uwar ɗiya baki da wani damuwa. Amma mama ce ta katse Aunty Sis ta hanyar daka mata tsawa. "Zainab, me haka kike yi? Ku wuce mu je, bana son fitsara." "A'a, ki barta ta ƙare mani tanaji." "Ai barta ta ƙare ci mani mutunci a gidan ɗana, mara kunyar banza fitsararra. Har ni za ki gaya wa magana?" Ta ƙare maganar tare da sanya kuka tana matsa ido da haɓar zaninta. To masu sauraro, a nan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaba.